Talaka ya fita yi zaɓe, shikenan aikin talaka. Waye zai zama shugaban ƙasa ba na talaka ba ne. Waye zai faɗi sakamakon zaɓe ba na talaka ba ne. Waye zai yi kaza, abin da talaka zai yi, abin da Buhari ya gaya masa ne. A kasa, a tsare, a raka. A kasa, a tsare, a raka. Amma dama a kwance za a zo a karɓi zaɓe a gurinsa? Kuma in an ce an ci zaɓen an kada shi, ya isa yi wani abu? Ba abin da zai iya yi. Duk tagagi ne, duk barazana ce. Kuma ai gama gaskiya ne, wa yake ɗaukan mulki ya bayar on a platter of a gold? Nobody did that. Nobody do that. So at the end of the day, inda ice za ka karɓa ka ruga a guje, ba haka ya faɗa ba? To mu ma haka za mu karɓa mu ruga a gujen, kuma ina gani bai isa ya kamo mu ba. Saboda haka zance kada mutane gabansu ya faɗi cewa ai shugaban ƙasa INEC tasa ce, ya ɗauko shugaban INEC nasa ya sa, wane nasa ne, wane nasa ne. To Allah kuma ai na talaka ne. Yesu Almasihu da mutane suke bautawa a nan ƙasar wajen miliyan 50 ko 60 duk kiristoci ne. Kullum sai sun karanta Bible, sun kwanta, sun yi addu'a, sun tashi. Allah ya san da su, kuma sun san halin da suke ciki. Ni na san mata Kirista ce, muna magana da ita a nan Kaduna. In ka ji halin da take ciki da 'ya'yanta huɗu ne ko uku ko biyar, wallahi tallahi za ka tausaya mata. Kuma aiki take a gwamnatin tarayya, tana ɗaukan albashi, amma albashinta baya isar ta ta ci abinci. Na ce to amma an ce ai ko a coci ake muku wa'azi. Ta ce da ni ba wanda ya isa yanzu i shiga coci i ce da Kiristoci su zaɓi wannan gwamnatin. Ka san dai abin da musulmi suke, in an yi juma'a ka je ka kasa kunne ka ji masallatai abin da malamai suke faɗa. Yanzu sun daina yin magugar zana, sun daina yin abin a cikin hikima, ƙarara suke fitowa su faɗa. Saboda tura ta kai bango, Suleiman. Mutane suna cikin fatara da talauci da yunwa. Uwa uba kuma akwai jihohin fa da ake kama mutane a yanka, a ɗaure, a sace, a yi musu fyaɗe. Ba za su ƙirgu ba. Duk duniya ba inda za a yi abin da ake yi a Katsina da Sokoto da Zamfara da Kebbi da Niger a zauna lafiya. Saboda haka ko mai girma shugaban ƙasa bacci yake ko a tsaye yake da takobi da mashi da karanga, ba zai ci zaɓe ba idan talaka bai zaɓe shi ba. Kuma ni a matsayina na wanda na san mood ɗin talaka, ka je duk inda talaka yake taro, tsakani da Allah ka tambaye shi, tsakaninka da Allah za ka zaɓi APC? In ka tambaye mutum 10, mutum takwas za su ce ba zan zaɓe ta ba. Saboda haka ba wai zance ne na kokawa ba, ba Hulk Hogan ba ne, ba zance ne na damba ba, balantana ka ce Muhammad Ali ne. No, zance ne na ƙuri'a. Wannan yatsan ya fi bindiga zafi. Wannan yatsan ya fi igwa, ya fi artillery, ya fi nukiliya a siyasa. To talaka kai kake da shi. Inda Tinubu yake da ɗaya, haka kake da ɗaya, haka matarka take da ɗaya, ƙila ma kai matanka uku, shi matarsa ɗaya, ƙila kai 'ya'yanka 10, shi 'ya'yansa huɗu. Saboda haka ya za a yi ni mai yawa wani mutum ɗaya ice da ni ban isa in canza shi ba, bayan kuma an ce harkan nan ta yawa ce? To mun fi su yawa.
Rarrabuwan kawunan 'yan adawa na daga cikin dalilan da ake cewa da wuya a iya kada APC a 2027. Haka yasa a makon jiya gamayyar wasu ƙungiyoyi kusan su 100 ƙarƙashin Salihu Lukman suka fito suka ce sun fitar da wata tafiya na ganin sun haɗa kan dukkanin 'yan adawa, 'yan takara na shugabancin ƙasa domin marawa ɗan takara ɗaya tilo baya. Kana ga haka za ta yiwu? Atiku zai iya janyewa in ba shi aka ɗauka ba? Peter Obi zai iya janyewa in ba shi aka ɗauka ba? Domin kusan su ne dai manyan jagororin 'yan adawa na takarar shugabancin ƙasa.
Suleiman, duk wannan shirme ne da yaudara da hauka. In mutum ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan siyasa ba ne. Ɗan siyasar da zai maka armchair analysis ba ɗan siyasa ba ne. In ka taɓa tsayawa ka ci zaɓe, kai ne ɗan siyasa. In ka taɓa tsayawa ka faɗi zaɓe, kai ne ƙwararren ɗan siyasa. Duk mutanen da suke wannan ɓaɓatun ba wanda ya taɓa zuwa ibi akwati akwati, ibi ƙauye ƙauye, ibi mazaɓa mazaɓa, ibi gida gida, ya shiga danga danga, ya shiga zaure zaure, i campaign, ya ci ko ya faɗi. Sai kuma ya zo ice zai gaya wa 'yan siyasa wannan su sun yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ya ce ga yadda za ku yi. Yaya za a yi inda hankali duk an gama processes ɗin nan, sannan kuma wani zo ya ce dole ne kowa ya janye ya wa mutum ɗaya?
Wannan duk propaganda ta gwamnati take ta so a ta wannan maganar don a janye, don ma a karyawan masu zaɓen gwiwa. To ma za mu yi, ai su yan adawan ne sun ki su haɗa kansu, ai su yan adawan ne ba za su haɗa kansu ba. To ba me zai hana Atiku ya janye? Me zai hana Obi ya janye? Babu wanda ya isa isa Atiku ya janye, babu wanda ya isa isa Obi ya janye.
Rabo kawunan ba zai raba ƙuri'a.
Babu abin da zai raba, babu abin da zai raba. Ba daidai na gaya maka ba dai, talaka dai ya yanke shawara ba zan zaɓi APC ba. Wannan ba wannan isa ya shiga zuciyar talaka ya canza masa banda Allah. Kuma abin da talaka dai yake faɗa shine ba zan zaɓi APC ba. Sanata za ka tsaya, House of Reps za ka tsaya, balantana gwamnoni waɗanda su ne turayen laifi, su ne ma suka jefa talakan fiye da Tinubu. Tinubu ya yi mummunan illa ga talaka da jin daɗinsa, amma gwamnoni sun fi shi. To yanzu akwai wani gwamnan APC da wani talaka zai fito ya ce ya zaɓa? Wani gwamnan APC ne ya isa ya ci zaɓe a ƙasar nan? Saboda haka ba zancen wani ijan ya ibarwa wani ba ne. Ba wannan ba ne, kada a yaudari mutane. Wannan propagandar gwamnati ce. Wasu zai suka karɓo aiki za su zo su yi wa gwamnati wannan aikin. Ba wanda zai janye, ina gaya wa talaka, Obi ba zai janye ba. Kaga dai bana Obi, kuma bana goyon bayan a zaɓi Obi, amma bana goyon bayan Obi ya janye. To balantana Waziri. Abin da talaka zai yi shine, Allah ma a cikin Ƙur'ani yana cewa ba kwa tunani, ba kwa gani, ba kwa da hankali. Da Allah yana so yi maka magana ne, ka yi amfani da waɗannan faculties ɗin da ya baka, ka yi tunani, ka yi hankali, ka yi basira, ka yi, ka gane? To kai talaka ka zauna a gidan da kake haya a Rigasa ko a Kawo ko a Unguwar Shanu ko a unguwar, tsakaninka da Allah rayuwarka kyautatuwa ta yi tun da Tinubu ya hau zaɓe, tun da wannan gwamnatin ta APC ta zo, ko raguwa ta yi? To kuma akwai hankali mutumin da kana ji kana gani ya saka ka a cikin wahala da manufofinsa da jam'iyyar da ta saka ka a cikin wahala, a ce an baka dama kuma ka zo ka sake cewa saboda ba a haɗe an tsaye da ɗan takara ɗaya ba, to ni ba zan zaɓi wanda zai ci ba. Ai wawa ba mahaukaci ba ne. Ai daga ganin linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Wa zai ɗauki mulkin ƙasar na ya ba wani Obi? Saboda haka takara ce ga masu hankali fa, wanda Allah ya ba su hankali, ya ba su basira. Zaɓe ne tsakanin gwamnatin da ke kai, kuma ita ma APC inda an ce tana iya fitar da wani ɗan takarar ba Tinubu ba, inda za ta iya yi, wallahi wani za ta tsayar, ba za ta tsayar da Tinubu ba. Amma ba ta da iko, ba ta isa ta yi ba. Dole ne abin da ba ta so haka za a yi. Don su kansu sun sani, musamman dai a North Western Nigeria, jihohin nan bakwai, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Jigawa, waɗannan jihohin guda bakwai su ma sun san ba za su ci ba.